Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Baba Yakasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta wallafa. Kuma idan masu sauraro na buƙatar tuntuɓar mu, sai a kira lambobin waya 08097710008 ko kuma 08136632048. To idan dai za a tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mahaifin Zuhura ya aiko ƙananta Nazi ya ɗauko ta a mota. Muka ji kuwa tun a motar ta yi ta bugun ruwan cikin Nazi, ya nuna mata bai san komai akan kiran ba. Muka ce sun isa gida ta shiga cikin tsananin faduwar gaba don bata san abin da za ta tarar ba. Sun gaisa da kowa, ta shiga ɗakin Baffa ta samu yayadin yana zaune. Sun gaisa sannan ya tafi. Baffa ya tattaro hankalinsa kanta, ta gaishe da shi, ya dube ta a tsanake, sai ta ga jikinsa ya yi sanyi. Ya juma yana dubanta ya ce, "Zuhura, menene tsakaninki da ƙanin mijinki?" To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Gabanta ya faɗi, bakinta na rawa ta ce, "Lafiya, ba ni da matsala." Ya ce, "Yaushe kika iya ƙarya?" Ta za ku goyon safiyan da yake so ta sauke shi. Baffa ya ce, "A sauke shi mana." Ta sauke shi, ya miƙe ya nufi cinyar Baffa, ya ɗauke shi ya soma jawa Baffa gemu. Shi kuma ya rungume shi a ƙirjinsa yana faɗin, "Sufiyan Jafar." Da yake shi Baffa duk jikokinsa haka yake kiran kowa da sunan mahaifinsa. Ya ja yagot ya soma bashi, ya ga yana karɓa, ya bashi sosai, ya ajiye cikin falon, ya ringa guje-guje yana wasa. Baffa ya ce, "Ina sauraron ki." Ta ce, "Babu komai, Baffa." Ya ce, "To amma ya kawo min ƙaraki, saboda me kika zagi ubansu? Ubansu ba uban mijinki ba ne?" Ta sun koyar da kai ta ce, "Baffa, a gani na uba bai fi uba ba, kuma duk abin da ya faru a gaban mahaifiyarsu ne, amma bata tsawatar ba, shi yasa na rama." Baffa ya kalle ta ya ce, "Saboda me kika gama musu da ɗan'uwa?" Ta yi shiru ta kasa ba shi amsa. Can ta ce, "Ni fa Baffa duk gidan babu mai so na sai Jafar, ya zan yi da su?" Sai ta sa kuka. "Na rasa yadda zan yi da su, Baffa, yanzu gashi sun soma son su haɗa ni da kai." Baffa ya mata kallon tsanaki, ya ji tausayinta sosai, sai ya ce, "Ke dai ki biyayya ga mijinki, wajibi ne ki girmama iyayensa, kada ki yarda a sake kawo min ƙararki." Ta ce, "To." Ya ce, "Tashi, direba ya mayar da ke ɗakinki, ki sake haƙuri, ki kuma jure duk abin da zai same ki." Ta miƙe, Baffa ba ta 2,000 ya kuma ba ta turare, ta karɓa ta yi godiya, ta yi sallama da mutanen gida, direba ya kai ta. A ƙofar gida ta samu Jafar, yana ganin motar ta tsaya ya taso da saurinsa ya buɗe mata ta fito. Tun a waje yake tambayar ta lafiya. Ta ce, "Mu shiga ciki." To bata ɓoye masa komai ba, ta sanar da shi. Ya yi ajiyar zuciya yana godiya ga Allah. Ta ba shi 2,000 gaba ɗaya don da safe ya je yo musu 'yar siyayya. Tana bakin famfo tana wanke alayyahun da za ta yi miya da shi, sai ta ga an tara mata buta a kai. Ta ɗago ido ta dubi ƙanin mijinta ta ce, "Haba Suleiman, haba Suleiman." Sai ku ya ce, "Nan gidan ubana ne, ke ma ki je ki yi takama da naku gidan." Ta janye kayanta ta ce, "Kai, Allah ya san manufar jaki, shi yasa bai yo shi da ƙaho ba." Sai ya dube ta sosai ya ce, "Ai gado ba karambani ba ne, dama ɗan gado ai sai ya yi. Nan ƙararki na kai, amma tsohon nan ya rufe ido yana yarfa min rashin mutunci. Ashe dai gado kika yi?" Ta ce, "Eh, gado na yi, ƙaruna." Ya ce, "Ni ne ƙarunan?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske na faɗa." Sai kuma matarsa ta ce, "Suleiman, shige ɗaki, ni ce daidai ke, zan koya miki hankali, na ga ke baki san zuru ba." Zuru ta ce, "Ai ni Suleiman shine daidai ni, amma ke baki isa ba." Tana kicin tana zuba alayyahu ta ji wani saukar duka a bayanta. Sai ta gantsare ta fasa ihu. Ashe Salma ce ta dake ta da taɓarya. Tana juyowa sai gani ta yi sun rufe ta da duka, da ƙyar ta ƙwaci kanta.
Gwaggo tana kallo amma bata sanya baki ba. Ai girkin nan bata yi shi ba, suna ɗaki ita kuka, Safiyan kuka, hankalinta ya tashi. Ranar kuma Jafar bai dawo ba sai 9 na dare. Ya zo ya same ta fuska sun tum ta kumbura. Ya tsorata ya ce, "Lafiya?" Tana kuka ta faɗa masa. Ya yi shiru ya fita tsakar gida ya ce, "Suleiman." Sai ya fito daga shi sai tricota da singileta a jikinsa. Ya tsaya ƙerere ya ce, "Ehe, kai nake sauraro." Jafar ya ce, "Ka ji tsoron Allah, Allah ya la'anci mai tayar da fitina, yarinyar nan amana ce a wajena, kai ke aurenta ko ni?" Sai ku ya ce, "To yanzu ka zo ma da kune koya tunda ka san daɗin mace tsohon ta zuru." Jafar ya fusata jijan abin da Suleiman ya faɗa ya kai masa mari. Suleiman ya riƙe hannunsa. Sai ko ta fito ta ce, "To tabbatacce akan mace za ka yi wa ɗan uwan naka rashin mutunci ku yi?" Sai duk suka tsaya. Gogo ta mai da faɗan akan Jafar ta yi masa tatas. Ya dawo ɗaki ya ce Zuhura ta taso su je kemis. Da ƙyar ta iya takawa suka je. Mai kemis ya bata magunguna, ya yi mata allura, ta fito don barin shi ya karɓi maganin. Suna shirin fita sai ga Din ya shigo. Ya dube ta ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ba na jin daɗi." Ya ce, "Sannu." Ya shiga kemis ɗin suka gaisa da Jafar. Jafar ya ɗan razana da ganin Din, ya ji tsoron Allah ya sa Zuhura ba ta faɗa masa ba. Ya sani in har zance ya je gidansu sai an nema mata haƙƙinta, bare shi da ya san babu mai son aurensu da shi. Din ya ce, "Wai Jafar, me ya samu Zuhura ne?" Ya ce, "Eh, ba ta jin daɗi." Da sauri ya fito ya ce, "To, zan dawo." Jafar ya ce, "To." Zuhura tun dukan da ta sha sai ya zamar mata ciwo don zazzaɓi take ko tashi ba ta yi. Jafar ke jinyarsu duk gidan babu wanda ya mata sannu. Yadin ne ya kasa haƙuri kwana 2 da haɗuwarsu a kemis ya zo duba ta, hankalin shi ya tashi ya ce, "Me yasa ba ku je asibiti ba?" Jafar ya ce, "Eh, gani na yayi bata shaye magungunanta ba." Ya ɗauki Sufayan suka fita, sun jima sai gashi ya dawo. Dama Gogo tana ganin shi duk suka fice, haka da suka gaisa sai ga ta gigice, hakan ya sanya shi zargin lalle akwai magana. Ya yi mata shopping kayan tea, ya sayo mata snacks da yogurt ya kawo, da zai tafi ya ba ta 10,000. Washe gari suka je asibiti, a nan likita ya tabbatar da ciki. Wai ji suka yi kamar su yi ihu. Sun dawo gida ya ce, "Zuhura kin ji?" Ta ce, "Lalle mu zubar tun kafin ya yi ƙwari." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "To kaga yan uwanka ba su sona, idan na haihu ƙiyayya kan 'ya'yan za ta koma ko?" Ya ce, "To tunda mu muna son 'ya'yanmu ba shikenan ba?" Ta ce, "To shikenan." To Zuhura san bata faɗa wa kowa dukan da suka yi mata ba, ko da Basira, don ta san tsab za ta iya zuwa ta faɗa a gida. Ya zama gidan babu mai kula ta ko da gogo, haka ta yi jinya ta har ta warke, haka suka yi ta rayuwa. Din ya ji ya kasa samun natsuwa a zuciyarsa. Ya ji ya damu da halin da Zuhura take ciki, ya ga halin take ciki, duk sati ɗaya sati biyu ko wata zai zo ya mata ɗan alheri wanda dai za ta samu ta sanya a bakinta. Cikin wannan lokacin aka yi bikin yadin da 'yar yayar Hajiya mai suna Lubabatu. Lubabatu ta kasance tana tsananin kishin Zuhura, shi yasa sam Zuhura ba ta samu fuskar da za ta ringa zuwa gidan ɗan uwanta Din ba. Tun wata ran ta je awo sai ta biya, ai ta ga ɗan banzan wulaƙanci don ta samu Lubabatu ƙawayenta sun zo, ko da ta ga Zuhura ta sha kunu. Zuhura suka gaisa ta ce, "Yaya Din yana nan kuwa?" Lubabatu ta ce, "Baya nan." Zuhura ta ce, "Zai daɗe?" Ta ce, "Ban sani ba." To amsa ba ta yi wa Zuhura daɗi ba. "Ku shigo daga ciki," ta ce da ƙawayenta. Suka tashi suka shige ciki suka bar Zuhura a falo. Hakan yasa ta fito, tana fita gate shi kuma zai shigo. Suka haɗu ya murna, yayyayi ta dawo, ta ce a'a tafiya za ta yi. Dole ya tilasta mata ta shiga mota sai ya kai ta gidanta. Sun yi hira sosai, ta sake suna hira, ya kawo ta gida ya ɗan yi mata alheri.
Tun a lokacin ta ce ba za ta sake zuwa gidansa ba in dai ba da dalili ba. Zuhura mace ce mai son zumunci, sai gashi Allah ya jarabce ta da rashi. Sai ya zama duk gidan wanda ta je sai ya ringa shan kunu, saboda a tunaninsu ta zo nema ne. Da ta je sai ka ji ana faɗin ni ba ni da kuɗi. Hakan ya sa ta ji ta daina son ta raɓi kowa, ita dai abin da ta barwa zuciyarta shine in ta ji haihuwa ko biki ko mutuwa za ta. Don ko irin family meeting aka yi sai ta ga bambanci, shi yasa komai ko cikin 'yan uwanta a ɗarare take. Haka ta yi ta raunin cikinta daɗi babu daɗi har ta sake haihuwa, wannan karon mace ta haifa aka sa mata Nasima. Ita ba kamar Safiyan ba, yarinya ce mai ƙwari da kyau. Wannan karon nauyi ya soma yawa, dole Jafar ya soma a caɓa, in ya fita ya yo cefane da awo ya kai balas ɗin mai mashin. A yanzu abinci baya yanke musu don har leburanci yake fita aikin ƙarfi iri-iri don duk hanyar aiki ta toshe, dole ya koma aikin ƙarfi. To sun yi family planning amma a banza, sai ga Zuhura da wani cikin. Faɗa sosai ita da Jafar suka yi, ya nuna shi ma baya buƙatar cikin. Ya ce kuma sakaci ta yi ta samu cikin. Ta yi kuka, ta yi kuka tana ba shi haƙuri, ma ce sai su je su cire. Ta ce wallahi Jafar ban cirewa, don 'ya'yan nan su ne gatana, don ni kaɗai nake sai 'yan uba. To sanin son da Zuhura take masa sai ya ƙaurace mata. In ta yi masa magana baya amsawa. Shi kuma Suleiman sam ta daina shiga sabgasa, amma duk hanyar da ya san zai ci mata mutunci sai ya yi. Duk inda ya zauna Suleiman zancen Zuhura yake. Hakan yasa 'yan can ƙauyensu suka sake tsanata, kowa haushinta yake ji a yanzu takan yi kuka ta rasa inda za ta sanya ranta. Jafar kwana yi ɗaiɗai bisa gado, ta zauna gefe ta ce wai wani je yanzu me kake so? Ya ce ina son a zubar da cikin jikinki, ba na buƙatar sa. Kin ga dai halin da muke ciki, yara biyun ma yaya, ko so kike komai ya fi ƙarfin mu. Ta ce wani je gaskiya ba zan iya ba, sai dai idan na haihu mu ɗauki wani tsarin tun da wannan bai yi ba. Ya ce to wallahi ba zan damu kaina ba, abin da ya samu shi zan yi. A zuciyarta ta ce kaji sai ka ce wanda yake min wani abin arziki. A fili kuwa cewa ta yi to ai kowa da arzikinsa yake zuwa duniya. Ya fusata ainun ya ce ban yadda ba, so kike ki tara mana yara. Ta ce haba honni je, kana so ka nuna min kana cikin maza masu gudun haihuwa? Ba mu san mai jin kanmu ba. Ni dai fata na Allah ya sa na haihu lafiya, kar ka damu, ba lalle ka yi komai ba sai abin da Allah ya hore. Ya juya mata baya ta sa filo ta kwanta gefensa, sai ya ɗauki filo ya bar mata ɗaki. Damuwa fa ta yi wa Zuhura yawa, ta kwana tana kuka, ba wai ke wasu take ba, ita abin da ya mata ya sanya ta kuka. Da safe da ciwon kai ta tashi, a ranar ne mitin ɗin gidansu, ƙwandala ba ta da ita. A daddafe ta yi wanka ko sabulu babu, ta yi wa Safiyan ta goya shi, ta fito ta sami Jafar a falo a kwance ta ce zan tafi. Ya kalle ta, ina? Ta ce gidanmu, ka san yau ne mitin. Ya ce sai kin dawo. Sai ta yi tsaye kawai, tunaninta ko zai ce bari in kai ki tunda da mashin ɗin a caɓa a hannunsa. Sai ya sake bajewa. Ta yi kamata ce ba ni kuɗin mota, sai ta ga ko abin karyawa bai siyo ba. Sai ta ji hawaye sun zubo mata, shin ita ta yi wa kanta cikin ne? Ita kan wallahi ba za ta zubar ba. Ya dube ta, ya ga hawaye a idonta, sai ta juya kai. Yana kiranta ta kasa amsawa ta yi waje. Tun daga sabon titi take tafiya har Nasarawa GRA, ga goyo, ga ciki, ga zafin da ɗa namiji ya ƙunsa mata. Ta isa gida da ƙyar ta ƙarasa saboda ciwon kai da zazzaɓi da ya rufe mata jiki. Lokacin ta isa an daɗe da soma taro, ita kan tun da ta kwance Nasima ta samu guri ta kwanta. A da tana budurwa in ana mitin kanta ake ji a cikin mata, ita ce mai iya tsayawa ta yi bayani ta ba da shawarwari. Tun rigima aurenta sai ya zama fawa ɗinta ta yi sanyi cikin gidan, in ta zo takan yi magana sau ɗaya ko sau biyu. Yau kuwa tana kwance zuciya ta fal da kunci, kowa yana shewa, ita ta kasa ko motsi.
Baffa ne ya ce, yau Zuhura bata zo ba ne? Samira ta ce ta zo. Sai ta tashi zaune tana yatsina ta ce na zo Baffa. Aka ci gaba da bayani. Sai da aka tashi cin abinci da sallah ta tashi ta sami ruwan ti ta sha sai amai. Ta galabaita sosai, duk hankalin kowa ya kanta. Nan da nan aka yi asibiti da ita. Sai da ta sha robar ruwa 5. Sai da daddare Jafar ya zo, wai bata koma ba lafiya? Aka ce ba ta lafiya, ɗazun suka dawo daga asibiti, bacci take yi. Sai ya ɗauki Safiyan ya shiga har inda take, ya duba ta sai ya ji tausayinta. Ya dubi gidan ubanta da irin daular da ta bari wai don duk tana son sa, amma shi ya kasa haƙuri da shawarar da ta bayar. Ya tuna yadda ƙaninsa ya ɗauki tsanar duniya ya ɗora mata. Har dai ya gama zamansa bacci take. Baffa fa ya shiga tsananin damuwa, ya sani Zuhura na da damuwa, ya sani tana buƙatar taimako, to amma ya kasa yadda zai taimake ta. Shi kawai baya son aurenta da Jafar ne, kawai yana ganin Jafar zai iya cutar Zuhura saboda Allah ya jarabce ta da son sa da yawa, ya sani zai iya gasa ta in har ya gano haka, shi yasa shi bai buƙata auren. Ya so a ce shi ke son ta da yawa, ya san son Zuhura ya fi na Jafar. Da safe ta tashi jikinta da sauƙi, ta ci soyayyen kwai ta sha ti, tana zaune Din ya shigo, ta ce ya Din. Ya ce ya jikinki? Ya dube ta. Me yake damun ki har likita ya ce jininki ya hau? Ta ce babu komai, kawai ka san sauyin rayuwa, ita rayuwa aure rayuwa ce ta ibada, ba yadda nake zatonta na same ta ba, ta zo min da sauyi da yawa. Sai ji tausayinta ya ce to shi aure ibada ne, kin ji? Ta ɗaga kai ya ce ki ɓoye sirrin mijinki, kada ki sake ki ba da ƙofar da za a raba ku. Sai ta yi saurin dubansa ya ce yes, na faɗa miki gaskiya ne saboda ba za ki iya rabuwa da shi ba. Ya sa kai ya fita. Ta yi shiri ta shiga wajen Baffa, a can ta samu Safiyan yana ta ƙiriniyarsa. Gaba ɗaya Baffa ya mai da hankalinsa kan Zuhura, ta rame sosai. Sun gaisa ya tambaye ta jiki, ta ce ai ta samu sauƙi. Ya gyara zama ya ce Zuhura, ki ji tsoron Allah, ki sanar da ni halin da kike ciki, ki faɗa min in yi miki taimakon da zan iya. Da yi shiru. Idan ta sake ta faɗi gaskiya ta sani sai an raba ta da Jafar. Ita kan ta rasa irin son take masa. Yanzu haka ma tana tunanin ta kwana ba tare da saninsa ba, don duk laifin da Jafar ya yi mata ba ta riƙe shi ba. Sai ku ta ce Baffa ba mu da matsala sai rashin aiki da baya da shi, amma yanzu yana a caɓa. Sai ji tsiga jikinsa ta tashi, a caɓa? Ta ce yi kuma babu laifi yana samu. Ya ce to ya tsakaninki da ƙanin mijinki, gaske ne har dukanki yake yi? Kawai sai ta ji kuka. Abin da Jafar ya mata ya dawo sabo sai kuka. Baffa yana kallon ta ya ce kina da damuwa ba za ki faɗa min ba saboda kina son mijinki. Ki tashi ki tafi gidanki, ki yi ta son sa. Duk ran da kika rasa ranki kanki kika yi wa. Ni ina da 'ya'ya da yawa, maza da mata, ga kuma 'ya'yan 'yan uwa. Ya aje mata kuɗi a gabanta ya ce ki je ki shiga mota ki tafi gidanki. Ta ɗauki kuɗin ta miƙe ta kama hannun Safiyan ta goya Nasima ta shiga ciki ta yi wanka ta shirya. Anta amarya ta kawo mata sufa riga da zani ta sanya da mayafi. Safiyan ta haɗo masa kayan abba ɗanta da yake sa'ansa, ta ba ta turaruka da sabulai da mai, ta ce kuɗin da babbanki ya baki ki ɓoye kada ki nuna masa, duk ran da bai baki ba sai ki fito da su ki siya. Ta ce to. Ta shiga ɗakin sauran matan gidan sun yi mata alheri, tana shirin fita aka ce ta zo in ji Jafar. Ta fito, ya ɗauke ta bayan mashin ɗinsa suka tafi. Tun a hanya ya ce don me yasa kin san baki da lafiya baki faɗa min ba? Ta ce aya zan faɗa maka bayan na san dalilin ciwon nawa, kai kuma baka ƙaunar kyauta Allah, ya zan yi? Ya ce to ai shi yasa duk da bana son cikin na san abin da yake cikin kina wani ko? Ki haƙuri, na san shi ɗan ke son ruɗata, insha Allahu ba zan ƙara ba. To sai ta ji daɗi har cikin ranta, amma sai ta yi shiru. Ya ce haba bebi na, ki haƙuri. Ta ce to honi je ya zan yi maka?
Ni dai na san ‘ya'ya rahama ne, kai kuma kana gudun talauci ne. Shin mun san mai jin ƙanmu? Ka yi min afuwa, na yi rantsuwa wallahi la'azim ba zan yi planning ba, ko zan haihu yau gobe ma in haihu. Ni na san ci da sha na Allah ne, taron suna ba zan yi ba, abin da kai niyya ka yi, wanda baka da shi mu haƙura, ni zan iya haƙura a duk halin da na tsinci kaina. Shi kan Jafar zuba mata ido ne kawai yana kallonta cike da tarin jin tausayinta. Zuhura ta yi kwance tana tsakiyar 'ya'yanta, tana matuƙar ƙaunarsu, tana jin tausayinsu saboda rashin samun gata kamar sauran yara. Misali, ba su sami damar shiga makaranta mai kyau ba. Safiyan ya sha zama yana kuka akan a sashin makaranta idan ya ga su Nafisa sun tafi, amma shi Suleiman ƙanin mijinta yaransa makaranta mai kyau suke. Shi yasa kullum idan ta zauna da su tana nuna musu su gode wa Allah a duk halin da suke ciki, kuma sun ɗoru a hakan don yaran sun natsu, kuma mahaifinsu yana matuƙar ɓata lokaci yana wasa da su, yana jin shirmensu, saboda haka sun ɗauki so da ƙauna sun damƙa ga iyayensu, babu abin da suke so fiye da iyayensu. Sufiyan ya ce, Ummi, malamin Islamiyya ya ce idan ba mu kai kuɗi ba mu daina zuwa. Da yake suna wata Islamiyya safe da yamma kusa da su, sai ta ce, insha Allahu za ka kai kuɗin gobe. Ummi, ya kira sunanta, ta amsa, don Allah mu ma a kai mu irin makarantar su Khadija. Ta ce, ka yi addu'a, insha Allahu za a kai ku. Kai Ummi, kullum ina miki addu'a Allah ya bawa Abba kuɗi, wai har yanzu bai samu ba, kuma wai abbanmu ɗan acaɓa ne rigarsa ba ta sallah? Sai Zuhura ta yi sauri ta miƙe zaune, ta ji wani abu ya cake ta. Ta ce, waye ya faɗa maka? Ya ce, mama ce take ce min wai ni ɗiyan ɗan acaɓa ne. Zuhura ta yi shiru. Mata ƙanin mijinta ce take faɗa wa Sufiyan haka? Ta dube shi ta ce, haka ta ce maka? Ya ce, kullum ma haka take ce mu. Ta ce, to ka yi haƙuri, acaɓa ai sana'a ce. Ya ce, wa me yasa Abba shi ba zai tafi ofis aiki ba ya shiga mota mai kyau kamar baban su Al-Mustapha? Ta ce, eh, kowa da yadda Allah ya tsara masa. Sai ku ya ce, Ummu kina da kyau, Abba yana da kyau, kuma na ga baffanki yana da motoci, gidan shi ƙato, ga abinci gidan mai daɗi, ba sai mu koma can ba tun da babanki ne? Sai Zuhura ta ji zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Safiyan kenan ɗan shekaru 5 ke wannan furucin. Anya in ya ƙara wayo zai girmama 'yan uwanta tunda har yana da kaifin tunani haka. Kafin ta ce wani abun ya ce, wai shi baban Khadija ƙanan abbanmu ne, amma ya tsane ki ya tsane ni, ni ma ba na son sa, ko muryarsa na ji Ummi sai nan ɗina ya ce dam, ya nuna ƙirjinsa. Allah idan na girma za ki ji daɗi Ummi, sai na gina miki gidan da ya fi na babba. Abbana sai na saya masa babban mota mai kyau. Na ji wata na faɗar jeep mota ce ko wai meye ita? Cikin mamakin furucinsa ta ce, irin motar da baban su Almustapha ya saya ce. Safiyan yana da zurfin tunani, in yayi wata maganar ba ta iya bashi amsa, sai dai ta yi shiru. Sallama Jafar ta sa ta ɗago ido ta ce, honi je sanda zuwa. Gaba ɗaya yaran suka nufe shi, ya ajiye ledar da ya so musu balangu, ta ɗauko filet ta zuba, yaran suka wanke hannu, suka zauna suna ci suna hira. Suna kammalawa ta wanke musu hannu, suka kwanta ta yi musu addu'ar kariya daga abinki. To haka rayuwa ta yi ta rarrafa.